Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdaus Sani ta wallafa. Murmushi Ma'aisin yayi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta bani dama ina so na gabatar da ɗaya daga cikin yaran da Sauda ta lalata wa rayuwa daga sunan aikatau, don na tabbatarwa da kotu cewar ba ƙage aka yi mata ba." Kotu ta baka dama. Shigowar Binta ya saka Hajiya Sauda firgita, nan take zufa ta fara karyo mata. Murmushi Binta ta yi mata tana cije leɓanta na ƙasa. Ita ma sai da ta bayyanar wa da kotu sunanta kafin ta fara ba su labarin yadda Hajiya Sauda ta raba ta da mahaifinta, ta sanya ta a karuwanci. Ƙarya take yi ranka ya daɗe, wallahi ban ma san ta ba ne. Daga ganin yadda take maganar zaka fahimci ma bata cikin hayyacinta. Sai da alƙali ya yi mata tsawa tukunna sannan ta yi shiru. An baiwa Mira da Binta damar zuwa su zauna, godiya suka yi suka wuce. Alƙali ya buƙaci shaida na gaba, aka gabatar da Nusaiba da Maryam. Daga ƙarshe aka gabatar da hotunan su da aka rubuta wanted, jami'an Niger suna neman su ruwa a jallo. Iya gamsuwa kowa ya gamsu da waɗannan shaidu na gani da ido. Hajiya Sauda kam ta yi ƙasa da kanta, bata san halin da take ciki ba. Hutun minti 30 alƙali ya bayar kafin a zo yanke hukunci. Kowa ya tashi ya fita amma banda Daɗi, Ammi, Amra da kuma Rufi wanda kanta ke kife a jikin Amra. Daɗi idansa ya yi jajir sai jikinsa ke rawa. Ganin haka sai Ammi ta kwantar da kansa akan kafafuwanta kamar wani ƙaramin yaro ya kwanta kuwa, sai a lokacin ne wasu hawaye masu zafi suka samu nasarar zubowa daga idanuwansa. Ammi bata ce komai ba sai shafa kansa da take yi. Suna nan har minti 30 ya cika aka dawo. Alƙali ya fara bayani. Bayan sauraron ƙara da kuma shaidu, wannan kotu ta yarda ta kuma amince da tuhumar da ake yi wa Sauda sakamakon rayukan bayan Allah da ta saka aka salwantar tare da fasa ƙaurin yara da cin amanar ƙasarta. Wannan kotu mai adalci ta yanke wa Sa'aler yaran da aka aika don kashe Amira hukuncin shekara 3 a gidan kaso tare da horo mai tsanani. Sannan kotu ta ba da umarnin a kamo Barista Hamza a duk inda yake domin sanin dalilinsa na goyon bayan ƙarya bayan ya san gaskiya. Wannan kotu ta yanke wa Hajiya Sauda hukuncin shekaru 30 a gidan kaso tare da horo mai tsanani, kuma babu beli har sai ta yi wannan zama sakamakon rayukan da ta salwantar. Daga ƙarshe alƙali ya ja hankali ga masu son zuciya da duniya kamar Sauda, sannan ya buga guduma kotu ta tashi. Girgiza Rufi Amra ta yi, wai ashe tun ɗazu a suma take, da ƙyar ta farfaɗo bayan ruwan da wani bawan Allah ya bata ta yayyafa mata, sai ta fashe da kuka. Haka Amra ta janyo hannunta suka fito. Daɗi bai ce komai ba, ya nufi motarsa. Alhaji, ba za ka ce komai ba yanzu kana kallon irin rashin adalcin da aka yi min? Dawowa ya yi har wani tangaɗi yake yi ya ce, so kike na ce wani abu ko Sauda? To Allah ya isa tsakanina da ke, kuma na datse igiyar auren da ke tsakaninmu. Ko a lahira ba na fatan Allah ya haɗa ni da ke. Sai yanzu ne na gano dalilin lalacewar Rufaida, ashe sakayya ce Allah ya yi wa yaran da kika zalunta. Ko da kunyar duniya aka bar ki Sauda ta ishe ki, bare ma na san tanadin Ubangiji yana nan yana jiran ki, matuƙar baki tuba ba. Karasowa Mu'aisin yayi wurin ya ce, ka gafarce ni Daɗi, sam Rufaida ba ta da laifi a cikin abin da ya faru, kamar dai yadda ka faɗa alhaki ne yake bibiyar ta, bata san komai ba saboda wani mugun nufi na mahaifiyarta a ƙoƙarinta na san ganin Rufaida bata aure ni ba, shine ta gayyato wata ƙawarta. A binciken da na yi ta yi amfani da wani abu ta gusarwa da Rufaida tunaninta, shine ta yi wannan bidiyon, sai kuma ta turo Rufi wurinka akan ta ce ba ta son auren. Ta yi hakan ne don ta gusar da tunanin Sauda a kanta. Ita ce ta turo maka wannan bidiyo din. Yanzu haka dai ita ma na saka jami'an tsaro na neman ta. Da gaske kake yi Mu'aisin, Hajiya Laura ce ta aikata wa Rufi wannan? Harara ya watsa mata ya ce, bari ma ki ji abin da baki sani ba. Duk wasu kuɗaɗen da kike tunanin dawowar su har abada kin rasa kenan, domin mun rarraba wa iyayen yaron da kika tara kuɗin da su, mun maida su gaban iyayensu. Yanzu Binta ce kawai ta rage, ita ma za mu kai ta har gurin babanta mu yi masa bayanin wace ce ke. Da hannu ya yi wa Binta alamu ta zo, sai ga ta ta zo, idan ta har ya kumbura alamar ita ma kuka take yi. Ta ma kasa furta komai sai kallon Sauda take yi. Ganin ana ƙoƙarin wucewa da Sauda sai ta yi saurin cewa, kin cuce ni, kin cutar da ni, har abada ba zan manta da ke ba. Sai dai na ji daɗin labarin da na samu na lalata yarki da aka yi, duk da kin nuna min ƙauna, saboda haka ni ba zan bar ki da nauyi na ba momi, na yafe miki. Ina kuma addu'ar Allah ya sa wannan hukuncin ya zama silar shari'arki. Ta ƙara shaida fashewa da kuka. Sosai kalaman Binta suka taɓa zuciyar Hajiya Sauda. Waige-waige take yi da alama tana son ganin Rufaida ne, amma ina, bata gano ko mai kama da ita ba. Kallon Ammi da ta kasa furta komai ta yi ta ce, "Duk da ban kasance kishiyar arziki ba, ina roƙon ki riƙe min Rufaida amana, ki yi mata tarbiyya irin ta yaranki." Wasu hawaye ne suka zubo daga idanun Hajiya Sauda, da alama sai yanzu ne nadama ya fara shigarta. Ammi ma kuka ta fashe da shi a daidai lokacin da aka tasa ƙeyarta zuwa motar prison. Da gudu Rufaida ta rugo ta rungume ta ta baya, ashe dama tun ɗazu tana kallonta, kawai ta kasa zuwa gare ta ne. "Shikenan, tun da haka kika zaɓa wa kanki mama, ina miki fatan alkhairi, dan Allah ki nemi gafarar Ubangiji." Ture ta aka yi daga jikinta, tana kallonta har motar prison ɗin ta bar harabar kotun. Tausayinta ne ya kama kowa da ke wurin, sai ga Daɗi da kansa ya isa gare ta. Rungume ta yayi yana babbaga bayanta dan ba zai iya magana ba a halin da yake ciki. Jinta a jikin Daɗi sai wata nutsuwa ta fara shigarta, ta fara rage gunjin kukan nata har ta dawo ajiyar zuciya. Da kansa ya kai ta mota, shi ma ya shiga. Ganin haka sai Ammi ta shiga ita ma. Direba ya ja suka bar kotun. Ajiyar zuciya Mu'aisin ya sauke ganin Daɗi ya sauka daga fushin da yayi da Rufi. Sai yanzu ne ya kula da Mira bata wurin. Waige-waige ya fara yi yana neman ta. Sai dai ko alama bai ganta ba. Da sauri ya fara zagaye wurin amma bai ganta ba. Komawa yayi cikin kotun, can ƙarshe ya hango ta ta kifa kanta. Da sauri ya ƙarasa gare ta yana tayar da ita tsaye. Ai kam sai ta faɗa jikinsa tana ƙara sakin sabon kuka. Bai ce da ita komai ba sai bubbuga bayanta da yake yi. Ajiyar zuciya ta fara saukewa, hakan ya tabbatar masa da ta gama kukan kenan. Dago kanta daga ƙirjinsa ta yi, ya ga fuskar ta har ta kumbura. Bude baki ta yi za ta yi magana, da sauri ya aza yatsunsa akan labbanta. Dago kai ta yi ta kalle shi, sai ya girgiza mata kai alamun ta yi shiru. Shirun kuwa ta yi, ya ja hannunta suka wuce mota. Bayan sati ɗaya Ahmad ya kai Binta har wurin mahaifinta, sun same shi a cikin halin jinya, saboda haka ya hana Binta faɗa masa abin da ya faru. Duk da jikinsa yayi nauyi, amma hakan bai hana farin cikin ganin Binta bayyana akan fuskarsa ba. Zuwa lokacin har ya auri mata biyu, ga yara nan da ya tara masha Allah, sai dai daga gani suna fama da rashi. Haka Binta ta rungume mahaifinta, ita kuka shi kuka. Ahmad ne ya ce ya kamata a kai shi asibiti. Ba ɓata lokaci kuwa suka je asibiti. Duk wasu kuɗi da aka kashe Ahmad ne ya biya. Sai da ya kwana 2 a garin kafin ya yi musu sallama akan zai dawo. Tunda suka fito Binta ke share hawaye a ɓoye don ba ta son ya fahimta. Bai ce da ita komai ba sai da suka kawo inda zai hau mashin ɗin da zai kai shi tasha. Ya ciro hankaci a aljihunsa ya bata. Fahimtar me yake nufi sai ta fara share hawayenta. Cikin rawar murya ta ce, "Baki ba zai iya furta kalaman godiya a gare ka ba Ahmad. Hakika kai ne mutum na farko da ya taka rawar gani a cikin rayuwata. Ba zan gushe ba ina yi maka addu'a tare da fatan gamawa lafiya. Na gode sosai." Tausayinta ne ya kama shi, cikin mutuwar jiki ya ce, "Binta, ina fatan idan kin samu miji ki yi aure don ƙara nesanta kanki daga turbar shaiɗan." "A Ahmad, zan dai ci gaba da yin azumi domin kariya. Ba ni da kalaman da zan iya kare kaina ga dukkan namijin da ya aure ni. Na san dole zai tambaye ni ina budurci na. Me zan faɗa masa? Zaki aure ni?" Ta ji maganar Ahmad babu zato babu tsammani. Da sauri ta kalle shi sai kuma ta girgiza masa kai. "A Ahmad, ba zan iya cutar ka ba. Kowane namiji yana fatan ya samu mace ta gari mai tarbiyya. Ni idan ka aure ni a wani matsayi zaka kalle ni, bazawara ko budurwa?" Murmushi Ahmad ya ce, "Binta, zan aure ki da zuciya ɗaya kuma a matsayin budurwa domin mu rufe wannan sirrin. Bana son wannan taban ya shafi rayuwarki. Saboda haka ki jirayi zuwan iyayena neman aurenki. Na barki lafiya." Tana kallo ya hau mashin har yayi nisa, amma ta ma kasa daga kafarta. Wani irin mutum ne Ahmad? Lallai kuwa idan har auren su ya tabbata to yayi mata karamcin da ba za ta mantawa ba. Kuma koda zuwa gaba ya buƙaci auren budurwa ba za ta tayar da hankalinta ba, don tana da tabbacin duk namijin da zai iya auren ka bayan ya san ka gama zubar da mutuncinka a waje to ba ƙaramin adali ba ne. Tunda wannan al'amari ya faru sai Rufi ta zama wata so silent, ko magana wahalar yi mata take yi. Dan idan ba Ammici ta shigo ɗakin ta ce ta fito falo ba, san ba ta fitowa. Kunyar abin da Hajiya Sauda ta yi ne ya saka ta ba za ta iya zama a cikin jama'a ba. Duk irin burin da Mira ta ci na son ganin bayan Hajiya Sauda, sai gashi abin ya taɓa zuciyarta. Duk da dai ba ta jin za ta iya yafe mata zaluncin da ta yi mata, amma tana jin tausayin Rufi. Dan duk wanda za a ce mahaifiyarsa ce a wannan halin, idan ma ba kana da ƙarfin zuciya ba sai zuciyarka ta buga. Wannan abin ne ya raunana kuzarinta. Sai ta dawo komai tana yin sa ne jikinta a sanyaye. Duk da kulawa kam tana samun ta sosai a wurin Mu'aisin, yana ƙoƙarin ganin ya gusar mata da damuwarta. Ita abin har mamaki yake bata, don ita ba taɓa tunanin za ta samu irin wannan kulawar a gare shi ba, duba da an ɗaura masa ita ne kawai ba don yana son ta ba. Yanzu ma dai zaune take tana wanke underwears ɗinsa da ta wanke. Shigowarsa ya saka ta kallonsa da murmushi akan fuskar ta ce, "Ashe tafiyar ba mai nisa ba ce, na zata sai dare zaka dawo." "Au, baki ma yi kewa ta ba kenan ko? To bari na koma." Dariya kawai ta yi tare da yi masa da zuwa.
Bai amsa ba ya ce, "Aiki kike yi? Da mun tafi kin gaishe da anti." Ai sunan antin da ta ji ya ambata, da sauri ta ninke singlet ɗin da ke hannunta. Dama ta gama, ita ce ta yi saura kawai. "A'a yaya, ka gama, na kammala, don Allah mu tafi tun da kayi niyya. Kin ganki ko? Kin fiye son yawo wallahi. Ki shirya to, zan shiga wurin Ammi sai ki fito mu tafi." Mamaki ne ya kama Mira ganin ba unguwarsu Ma'aisin ya dosa ba. Har za ta yi magana sai kuma ta yi tunani ko za su biya wani wuri ne kafin su je wurin anti. A bakin wani madaidaicin gida ya yi fakin, kallonsa ta yi da alamar tambaya, sai ya ce, "Ki shiga mana ki gaisa da mutanen gidan sai ki fito mu wuce." "Su waye?" ta tambaye shi. "Idan kin shiga za ki gani." Bata sake magana ba kuwa ta fita daga motar. Nokin ta fara yi a bakin gate ɗin, sai ta gama ashe a buɗe yake, don haka ta tura ta shiga. Cike da mamakin inda ya kawo ta a zuciyarta take yi, tare da yaba kyawu da tsarin gidan, madaidaici ne daidai zaman mace ɗaya. Sai ta shiga ciki tukunna ta fahimci ashe daidai zaman mace ɗaya. Zuwa can ta jin motsi alamun ana zuwa, gyara tsayin ta ta yi tana jira a bata izinin shiga. Fitowar anti daga falon gidan ya saka Mira waro ido. Ita ma anti sakin cup ɗin da ke hannunta ta yi, da gudu suka zo suka rungume juna. Mira kuma sai shagwaba ta tashi ta fashe da kuka. "Na yi kewarki anti sosai, kullum sai na yi maganar ki amma ke kin manta da ni." Sakinta anti ta yi tana dungurin kanta. "Ke dai har yanzu halin nan naki yana nan, baki san kin girma ba ko?" Rufe fuska Mira ta yi tana dariya. "Wallahi na ji daɗin ganin ki. Yaushe kuka dawo nan ɗin? Ke dai shigo daga ciki tukunna." Bin bayan antin ta yi suka shiga. Sai bin falon take yi da kallo. Gashi nan daidai dai gwargwado, babu abin da babu na dai masu matsakaicin kuɗi. Daga ganin gidan ka san masu shi suna cikin wadata da rufin asiri. Ruwa anti ta ɗauko mata masu sanyi ta ce, "Kai anti, ni na matsi ki bani labari, bar ruwan nan kawai." Anti da ke binta da ido don ganin yadda Mira ta zama ta babbar mace a cikin watannin da ba su cika 5 ba, sai ta yi dariya ta ce, "Na yi mamaki da kika nuna baki san mun dawo gidan nan ba Mira. Yau watan mu 2 kenan da dawowa. Mijinki ne ya siya mana shi, ashe bai faɗa miki ba." Dafe ƙirji Mira ta ce, "Wai kina nufin yaya Ma'aisin ne yayi wannan? Wallahi anti bai faɗa min ba. Ni fa ban san ma ya san inda kuke ba, tunda ko na yi masa maganar ya bar ni na zo sai ya ce wai ba yanzu ba, har ina jin haushinsa. Ai ba ma wannan ne kawai ba, baki ga shago a bakin layi ba? Shine ya buɗe wa yayanki ya ce daina sana'ar faci. Gaskiya yanzu alhamdulillah kam muna cikin rufin asirin Allah, duk muna ci daga cikin arzikin ki ne Mira. Ba za mu taɓa daina yi miki addu'a ba ke da iyayenki." Idan Mira ne ya kawo ruwa saboda murna ta ce, "A anti, kar ki ce haka, ni ce na ci arzikin ku, kun kula da ni a lokacin da bani da kowa, da me zan biya ku? Dukkan abin da zan yi wa iyayena idan suna raye wallahi zan yi muku shi anti, babu abin da baku yi wa rayuwar Mira ba." Daga nan ta bata labarin yadda Ma'aisin ya tsaya mata har sau da ta samu hukuncin da ya dace da ita, har kuka sai da anti ta yi ita ma saboda farin ciki. Ta kuma ƙara gargaɗin Amira akan ta tsaya ta yi wa mijinta biyayya domin ba ƙaramin so yake yi mata ba. Cikin hikima kuma take ƙara koyar da ita dabarun zama da miji. A haka dai yayi ya shigo tare da Ma'aisin. "Wai dama yana waje kika bar shi Mira? Ni fa na yi tunanin ko ya wuce ne shi yasa kika yi zaman ki." Anti ta faɗa tana hararta. Dariya ta ce, "Ai ki barta anti, ta manta da ni tunda ta zo gida. Ko da yake ke ce kika shagwaba ta da yawa ai, shi yasa kullum sai ta yi zancen ki." Dariya suka yi dukkaninsu. Mira ta zamo daga kujera tana gaishe da yaya. Shi kansa ya ji daɗin ganin Amira domin kusan kullum sai sun yi zancen ta. Kewarta ya kasa barin zukatansu. Harara Amira anti ta yi tana faɗin, "To ba za ki ɗauko masa ruwa ya sha ba?" Turo baki Mira ta ce, "Anti, daga gida fa muke, na san ma ba sha zai yi ba." Kama baki kawai anti ta tana faɗin, "Ke dai Allah ya shirye ki wallahi." Dariya Ma'aisin yayi ce, "Barta anti, rowar ruwan gidansu take min, shikenan dama ni ma ina so zan ɗan tafi wani wuri ne, to a nan zan bar ta zuwa dare sai na dawo mu tafi." "To shikenan, sai ka dawo." Anti suka haɗa baki ita da yaya. Tashi yayi ya fita, ganin Mira ba ta da niyyar bin sa ya saka anti hararta tana mata nuni ta bi shi, sai ta turo baki kafin ta tashi ta bi bayansa. Girgiza kai kawai anti ta yi har ya fita daga gate ɗin, don haka a mota ta same shi da alama ita yake jira. Buɗewa ta yi ta shiga, dogon numfashi ta ja tana wani limshe ido, cikin sanyin murya ta ce, "Na gode yaya." Gira ya ɗaga mata irin da mai ɗin nan, sai ta langwabar da kai ta ce, "Da komai ma, hakika ka taka rawar gani a cikin rayuwar Mira. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara arziki. Kin cancanci fiye da haka Mira. Baki san yadda nake jinki a cikin zuciyata ba ko? Shi yasa na fara Son ki tun baki da wayo. A lokacin idan abbanki ya zo wurin Daddy, haka nake ɗaukar ki in ta yawo da ke. Lokacin baki fi shekaru 5 ba, daga lokacin aka saka ki a makaranta. Sai na daina ganin ki, musamman ne ma kin san ba a nan na yi karatu ba. Lokacin da aka kashe iyayenki kuma na tafi bautar ƙasa. Ko na dawo na tambayi Daddy wai ina barista, shine yake faɗa min wai ya rasu. Sai dai ban tambayi dalilin mutuwar ba. Da na tambayi iyalansa kuma ya ce ai duk ba kwa raye. Duk da ban ji a jikina cewar kin rasu ba, ranar da na fara ganin ki a ƙofar gidan nan tabbas na gane. Sai kuma gani na biyu da na yi miki a kasuwa. Gani na ƙarshe shine na ganki a gidanmu a matsayin 'yar aiki. Tun a lokacin sai na fara bibiyar ki domin ina zargin cewar tabbas akwai abin da kike nema. Lokacin da na ji cewar za ki yi aure hankali na ya tashi, wanda har na kasa daurewa na kwanta ciwo. Ammi da ta gane dalilin ciwon ta yi gwagwarmaya har sai da ta tabbatar ɗanta ya samu abin da yake so. Kamo hannunta yayi ya ɗora a saitin zuciyarsa ya ce, "Kina jin bugun zuciyata ko Amira? Don Allah ki rayu da ni. Ke ɗin wata yanki ce ta farin ciki na." Faɗawa Mira ta yi jikinsa ta ƙanƙame shi. Ta ce, "Ka cancanta wallahi yaya, ina son ka, ina fatan na rayu da kai har ƙarshen rayuwata. Ban san komai ba akan soyayya sai da na haɗu da kai, ban san cewar ina son ka ba sai lokacin da Anti Rumaisa take faɗa min cewar zaka auri Rufaida, har kuka sai da na yi a wannan daren. Hakan ne ya saka duk sanda zaka yi maganar Rufi sai na ji na tsane ka. Tabbas an halicci Mira ne saboda ta so ka kai kai kaɗai yaya." Ta sake kankame shi a jikinta. Sun ɗauki lokaci mai tsayi a wurin kafin suka saki juna, sai kuma ya dawo zolayarta. Wai dama can ya san tana son sa, kawai dai jan aji ne ya so wahalar da ita. Rufe ido ta yi tana dariya tare da ficewa daga motar. Yana kallon ta har sai ta shige gidan. Limshe ido yayi yana bin gate da kallo. Bayan watanni 2 abubuwa da dama sun faru, daga ciki har da auren Binta da Ahmad, inda Mu'aisin ya ba su kyautar gidan da za su zauna. Zumunci mai ƙarfi kuma ya kulle tsakaninta da Mira, sai Hajiya Laura da aka yi nasarar kamawa. Sai dai ba a yanke mata hukunci ba. Mu'aisin ya ce su miƙa ta ga hukumar Mina domin su hukunta ta, ya kuma sa an saki Auwal saboda baya so maganar fyaɗen da ya yi wa Rufaida ya bayyana. Mira kam alhamdulillah tana zaune lafiya ita da mijinta, sosai suke baiwa junansu kulawa. Ga cikinta da ya tsufa, tashi da ƙyar, zama da ƙyar, dole Ammi ta bata mimi tana ɗan kama mata wasu aikace-aikacen na gida. Rufi dai ana nan wurin Ammi, ko ƙofar gida ba ta fita tunda abin nan ya faru. Idan kuma ta ji shigowar Mira sai ta yi saurin shigewa ɗaki saboda tana jin kunyar haɗuwa da ita. Mira na kula da wasan ɓuyan da Rufi ke yi da ita. Don haka yau da ta shiga sai ta ce wa Ammi, "Wai ni kam ina Sister Rufaida?" Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Tana ɗaki, har yanzu ta kasa sakin jikinta akan abin da ya faru." Mira bata ce komai ba, ta tashi ta tafi ɗakin. A kwance ta samu Rufaidan tana game da wayarta, ganin Mira ya saka ta yin ƙasa da kanta. Murmushi ta yi, ta zauna a bakin gado, ta dafa kafaɗarta ta ce, "Baya ta wuce Sister Rufaida, ya kamata mu fuskanci gaba. Abin da ya faru rubutacce ne a wurin Ubangiji, kuma mu ma ba mu isa mu canja kaddara ba. Wasu jarrabawar izina ne a gare mu, yana faruwa ne ga makusantanmu domin mu mu ji tsoro mu gyara halayenmu. Ban kullace ki a raina ba, kuma ba na jin daɗin keɓance kanki da kike yi daga gare ni don baki yi min komai ba. A'a Mira, kar ki ce haka. Na san duk sanda zaki kalle ni sai abin da mahaifiyata ta aikata a gare ki ya dawo miki. Ba zan iya kallon ki ba Mira, bayan takama da wulakancin da na yi miki. Sai ga wannan abin ya faru. Don Allah ko ba za ki yafe wa mama ba, ki riƙa nema mata gafarar Ubangiji tare da fatan shiriya. Ya sa zaman gidan kasan da za ta yi ya zama silar shiryuwarta." Bubuga bayan ta Rufi ta yi tana mata murmushi tare da faɗin insha Allah. Ta faɗi hakan ne don ba za ta iya yin ƙaryar yafe wa Sauda ba, domin abubuwan da ta yi mata sun yi nauyi, ba ta jin ko gawar da ta gani zai sa ta iya yafe mata. Ta bar sauran hukuncin har su haɗu ranar da baki baya magana a gaban sarkin da baya ha'inci, Allah kenan. Tunda wannan ya faru sai Rufaida ta ɗan fara sakewa Mira, duk da dai ba wai suna zama su yi hira ba ne, amma idan har sun haɗu to za su gaisa. A ɓangaren Rumaisa ma alhamdulillah daidai gwargwado tana samun kulawa a wurin manaja. Ita ma dai ta ajiye komai ta rungumi mijinta, sosai suke mutunta juna. Rabo ne dai har yanzu Allah bai kawo ba. Koyaushe kuma tana waya da family ɗinta, to ba ta da wata matsala a rayuwar aurenta. Tabbas ta ga amfanin biyayya ga iyaye.
Amira dai ta haihu, ta samu kyakkyawan ɗanta ɗa namiji wanda ya sunan mahaifinta Almustafa, suke yi masa alkunya da Iftar. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Salisu R Muhammad, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne ki.